Mai girma shugaban jam'iyya na mazaɓar Getso, Alhaji Lawan Lahai, ko zan yi bayani a madadin ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwarzo a wannan jam'iyya tamu ta NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi, jam'iyya mai kayan marmari, jam'iyyar mai kayan gidan aljanna, Honorable Kabir Getso Haruna. Honorable Kabir Getso Haruna ya ba da saƙo ga al'ummar mazaɓar Getso, wanda ya ce yana godiya akan godiya akan godiya a bisa irin soyayya da goyon baya da ake nunawa a cikin wannan tsari namu na Kwankwasiya. Yana godiya matuƙa, kuma ya ce a sanar da al'umma cewa zaɓe ya ƙarato. Yanzu abin da ke gabanmu shine yaya za a yi mu kai ga nasara. Wannan soyayya da ake nuna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi da makarrabansa, ba za mu samu damar biya musu waɗannan bukatu ba sai mun kai ga nasara. Wannan nasara kuwa ba za ta samu ba sai da abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne: na farko, mu ci gaba da dagewa da addu'a. Addu'a ita ce maganin duk wani shege, ita ce maganin duk wani makiri, ita ce maganin duk wani tsinanne, ita ce maganin duk wani azzalimi. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Saura kiris Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saura kiris Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano da yadda. Saura kiris Babba Bichi ya zama sanata a Kano ta Arewa. Saura kiris Nasiru Sule Garo ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwarzo da Kabo a majalisar tarayyar Najeriya. Saura kiris Honorable Kabiru Getso Haruna ya zama ɗan majalisar dokoki na jihar Kano. Saboda haka mata da matasa da iyayenmu, muna kira a gare ku, idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, musamman mata, tun dare a shirya a yi wa yara abinci, a sallami yara tun da asuba. Da zarar ƙarfe 6 ta yi, a tabbatar da cewar an tafi wajen zaɓe. Idan an je wajen zaɓe, a hau layi, a yi zaɓe, a tabbatar an zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama, daga ƙasa, daga ƙasa, daga sama. Bayan haka, akwai matsaloli waɗanda ake tunani za su iya faruwa daga ɓangaren mata. Saboda haka mata, don girman Allah mata, ku taimaka mana, ku taimake mu, ku taimaki rayuwar 'ya'yanmu da rayuwar matasanmu. Ranar zaɓe kada a je a lalata mana ƙuri'a ranar zaɓe. A tabbatar da cewar 'yan mata an sanar da su kada su yi ƙunshi. A tabbatar da 'yan mata kada su yi ƙunshi, domin idan suka yi ƙunshi hannunsu wannan tamfurin ɗin ba zai fita ba. Lalle lalle wannan saƙo ne muke baku, a sanar da su cewar kada a yi fulawa, kada a yi ƙunshi. Bayan haka kuma dukkanin wani rudu da za su zo maku da shi, ko na taliya, ko na shinkafa, ko na fulawa, ko kilin, ko ma me za su zo maku da shi, lalle lalle kada ku sake ka anshi wannan kaya. Kan ku sake, in ma sun zo ku ce ba kwa so, domin yaudara ce. Wata macen idan aka bata ta ansa, to daga nan za a iya yaudarar ra'ayinta. Saboda haka muna kira a gare ku, lalle lalle kada a shi kayansu, kuma a tabbatar da cewa an fita zaɓe da wuri akan lokaci. Matasa, ina matasa, ina matasa, ina matasa? Matasa, ina kira a gare ku, wannan ranar ranar ku ce, wannan ranar ranar ku ce. Rana ce da babu kunya, rana ce da babu tsoro, rana ce da idan ba mu tsaya mun kare mutuncin jagororinmu ba, idan ba mu tsaya mun kare mutuncin jagororinmu ba, to ina mai tabbatar muku da cewar za mu ƙara ɗaukar azumi na wani shekara 4. Saboda haka muna kira a gare ku, ranar zaɓe tun asuba kowa ya tabbatar ya sallami gida, a fito a tsare a kasa.
A raka a tabbatar da cewar an tabbatar mana da cewar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya cinye zaɓe a dukkanin akwatunan da za mu da su a ƙaramar hukumar Gwarzo. Wannan zaɓe na wannan karan ya zo da abubuwa daban-daban waɗanda suke kuma waɗannan abubuwa nasara ce. Addu'o'in da muka dinga yi da zaluncin da aka dinga yi wa 'yan uwanmu ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa da yara ɗalibai da suke zuwa makaranta, da wannan azabtar da aka yi mana, wallahi wannan nasarorin da muke gani nasara ce daga Allah. Saboda haka mu tsaya mu karo wannan nasarar da Allah ya bamu. Kuɗi dama suke so su yi amfani da su, kuma Allah ya kawo sila, ya kawo wani dalili wanda babu tunani, ba su taɓa tunanin wannan matsalar za ta zo a gare su ba. To ga ta wannan matsala ta zo, saboda haka sai mu amfani da wannan dama. Ba ruwanmu da tsayawa ce ina kuɗin zaɓe. Ɗan Kwankwasiya ba ruwan shi da kuɗin zaɓe. Ɗan Kwankwasiya ba ruwan shi da kuɗin zaɓe. Kuɗin zaɓen ka kai ma mai ɗauka a cikin ka ne ka bayar. Saboda haka kai girman Allah, dan Allah ya kai mu ranar Asabar, kowa ya tafi gindin akwati, a je a hau layi. Idan ma mutum ya zo da rigima, akwai kwamitoci da za a kafa daban-daban wanda za a tausar da su idan masu tausuwa ne. Idan ba masu tausuwa ba ne ba kuma za mu sa a ɗau da wannan dama da aka bani a madadin Honorable Kabiru Getsa Haruna. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa rana ko ranar Asabar, Allah ya sa ranar Asabar, Allah ya taimake mu ranar Asabar ko ranar Lahadi mu dawo wannan gida, mu zo mu cashe, mu bararrake, mu yi murna, mu wa Allah godiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, NNPP, NNPP, Najeriya, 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 Kano fa, Kano fa, Kano fa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Gwarzo da Kabo, Gwarzo da Kabo, Gwarzon fa, Gwarzon fa.
Sabuwar Najeriya! Sabuwar Najeriya!
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya tara mu nan gaba ɗaya, ga mu ƙwanmu da kwarkwatanmu, maza da mata, samari da tijai, duk muna yi muku barka da zuwa. Bayan haka, a matsayina da yawa waɗanda sun riga sun sani, sunana Abdullahi Muktar, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Gado da ke Gwarzo Local Government. Ni ne shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Gado. Duk wanda ya gaji Kwankwasiya to yana cikin ƙungiyata, kuma wannan gadon a nan gidan aka haifar da ita. Mun gaje ta a nan gidan, a nan gidan ta kafu. To don haka, tsakani da Allah, zan yi kira ga matasa da mata, ya kamata mu ƙara haɗa kanmu, mu yi zumunci a tsakaninmu, kan mu bari waɗansu miyagun mutane su zo su rinƙa raba kanmu. Dalilin da ya sa na faɗi wannan maganar, kai akwai waɗanda aka yi masa alƙawarin za a fitar da su ƙasar waje su karatu. Mu mun san su, za su fito, za a fitar da su wai su karatu idan suka yi ha'inci. To ku kula da su, muna nan mun sa masu ido, mun san ku suna ba ku kuɗaɗe, suna ansar ƙuri'a. Don haka a kula, a kula, munafukai ne, ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar addinin mu, ba sa ƙaunar ƙasar mu. Wannan shi ne roƙona ko da tunatarwa ga matasa a matsayina na matashi ɗan uwanku kuma ɗan Kwankwasiya cikakke, ɗan Kwankwasiya haifaffe.
Magana akai ma kai gonan ba.
Wannan shi ne.
Ya isa. Kun ji jawabi shi ga dajjan ɗan Kwankwasiya. Akwai Kabiru Kauci.
Kai za ka mana block ɗin wannan.
Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi farin cikin ganin wannan taro da ake namu ne, da wanda yake a cikin cikin da wanda ya shigo sabo, yau mun zama duk ɗaya ne. Abin da zan faɗa wa ‘yan uwa, daga lokacin da muka fita zaɓe, babu gudu, babu ja da baya, ba gudu ba ja da baya, mu tsaya mu zaɓi jam'iyyar.
Ana cika kurace su can wallahi. Haka mai. Shamsu Bala yawa, mu dan sharu haka.
Wannan shi ne kalmar da nake so mu tabbatar muku. Kuma duk mai taɓa abin da kake zai ma ka zaɓa mu zaɓa.
Ina haka ka a juna. Kowa zai samu
Assalamu alaikum. Na gode Allah, alhamdulillah da ta yi albarka.
NNPP! NNPP! Allah ya bawa Najeriya Kwankwaso, Allah ya bawa Abba Kano, Allah ya bawa Baffa Bichi Kano ta Arewa, Allah ya bawa Nasiru Gwarzo da Kabo, Allah ya bawa Abayo Gwarzo. A kira nake so na yi tsakani da Allah, a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, dakon jan hula da dakon jan hijabi ba shine Kwankwasiya ba. Magana ta dan Allah, zaɓen Kwankwaso, wallahi ba Kwankwaso muka taimaka ba, Najeriya da jama'an Najeriya muka taimaka. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, a fito ranar zaɓe a zaɓi NNPP. Wallahi hirarrakin da muke a majalisu da gidaje ba shine son Kwankwasiya ba. Ni abin da yake tayar min da hankali, idan na dubi gobe ta jibi wacce ke zuwa da abin da muka baro, soyayya ɗaya da za mu nuna wa 'ya'ya da jikoki da ƙasar baki ɗaya, a zaɓi Kwankwasiya ba a riƙa yin a baki ba. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, a fito a zaɓi Kwankwasiya. Gaba da sama da gaba da ƙasa ma, sama da ƙasa, inda gaba da nan, a zaɓi Kwankwasiya. Duk wanda yake cikin Kwankwasiya wallahi dan halak ne. Asalin a yi dan Allah 'yan Kwankwasiya. Babu kuɗi a tafiyar nan, magana ta lillahi wa rasuli. Jiya mai girma Madugu ya yi magana a gidan talabijin da rediyo, ɗan sun gani. Ya ce wannan tsari da shugaban ƙasa ya kawo, kusan Kwankwasiya ya taimaka. Daman tsarin mu tsari ne mun gamsu da jagororin da ke cikin tafiyar nan. Za a yi ne domin a taimaki jama'a. Duk gurin nan, duk mai hankali, babu wanda za a tsaya ana ba labarin ga halin da ƙasar nan take ciki. Da yawa daga ciki, musamman ku iyaye mata, kun san faɗi tashin da kuke ciyar da 'ya'yanku da gidajenku. Masifar ta kai inda ba kwa tunani. Ku yi haƙuri, magana ce yau ta kama. Babu mai kuɗi ba talaka, wannan wahalar da ake ciki. Ko kana da kuɗin an nuna ma baka isa da su ba, kuma an saka cikin bala'i. Dan Allah, dan Annabi, soyayya ɗaya da za mu nuna Kwankwasiya, soyayya ɗaya da za a nuna wa Kwankwaso, a fito a zaɓo wanda ya tsaya takara. Dakon jan hijabi da sa jan hula ba shine cikan Kwankwasiya ba. A yi wa Allah, a yi wa Annabi, kuma zaɓen Kwankwaso zan daɗa maimaitawa. Wallahi ba shi muka taimaka ba, kanmu da ƙasan muka taimaka. A zaɓi Kwankwaso, duk mai cewa in ma an zaɓi Kwankwaso ba zai ci ba, ka tambaye shi waye zai ci, in bai sani ba to bai san wanda zai ci ba kuwa. A fito a zaɓi Kwankwaso, a zaɓi Abba, a zaɓi Baffa, a zaɓi Nasir, a zaɓi Abba. Allah ya ba mu nasara. A kuma riƙa addu'a, a tashi cikin dare ko raka'a biyu ce rak da niyyar Allah ya ba da nasara a yi. Sallolin nan biyar, Allah inda alkhairi ka tabbatar mana, Allah in babu ka sauya mana da alheri. A riƙa gaya wa Allah, addu'a ita ce takobi ta duk wani mumini. Allah ya ba mu nasara.
Na Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya. Sabuwar Najeriya.
Najeriya!
Sai Kwankwaso.
Najeriya!
Sai Kwankwaso.
Kano!
Sai Abba.
Kano!
Sai Abba.
Kano ta Arewa!
Sai Baffa.
Kano ta Arewa!
Sai Baffa.
Gwarzo da Kabo!
Sai Nasiru.
Gwarzo da Kabo!
Sai Nasiru.
Gwarzo!
Sai Abayo.
Gwarzo!
Sai Abayo.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in godewa matasa da suka taru a wannan guri domin nuna goyon bayansu ga wannan tafiya ta Kwankwasiya Amana. Ina so in yi amfani da wannan dama kuma in ja hankalinmu da cewa wannan yaƙi ne da ya fi yaƙi da bindiga, ya fi yaƙi da gurneti, domin yaƙi ne na ƙwatar kai, yaƙi ne da za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu domin mu tabbatarwa da waɗannan miyagu azzalumai 'yan wawaso cewa mun san kanmu. Yau tsawon shekara 8 babu abin da suka yi mana sai ƙarya, babu abin da suka yi mana sai zalunci. Musamman mata, ina jan hankalinmu da cewa ranar zaɓe ki ƙoƙari ki dafa wa mijinki abinci da wuri don Allah. Idan kin dafa mashi abinci, ki ƙoƙari ki ɗauki ƙuri'arki, domin wannan ƙuri'a da kike gani makami ce ba ɗan ƙarami ba, makami ce da za mu yi amfani da shi domin canza taswirar Najeriya gaba ɗayanta. Muna so mu tabbatar da cewa mun zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban Najeriya. Mun zaɓi Abba Kabiru Yusuf domin ya zama gwamnan jihar Kano, gwamnan da zai samar wa da matasa aikin yi, mu kori matsiyata azzalumai 'yan wawasu. Gwamna da zai kawo canji, za a kori waɗannan miyagu waɗanda suka kwashe mana kuɗin jihar Kano. Yau matasa sun gama makarantu daban-daban ba su da aikin yi. Wannan yaƙin ba don mun mu muke yi ba, muna yi ne don ku, muna yi ne don mu tabbatar da cewa yara da suke tasowa, waɗanda suke karatun da waɗanda suka gama da waɗanda yanzu suke cikin neman makarantu, sun samu makarantunsu cikin kwanciyar hankali. An samu masu da aikin yi, mun samu wutar lantarki, mun samu duk wasu abubuwa na more rayuwa, mun kori maƙaryata, mun kori azzalumai, mun kori 'yan wawasu. Jama'a, na manta da Allah ya isa. Getso fa?
Sai Abayo.
Magana Getso muke, Getso fa? Ko kun sha ƙwaya ne? Magana Getso muke, Getso fa? To bari mu kusa ta amsa.
Sai Bayis.
Idan aka yi maganar Getso, ana magana ne ta kansila. Saboda haka Getso ai sai Musa Rabiu. Getso fa?